الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba ko 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 17 ga watan tara miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 598 a shafi na 261, sabon babi a shafin. A Sheikh Khalil, Allah ya ji kansa, ya ce babun fi bayani shuruɗi wa ahkamil qada. Babun zai yi bayani akan sharuɗa da hukunce-hukuncen alƙalanci, ma'ana shari'a ko yin hukunci. To bai tsaya yin tarifin me ma'anan alƙalanci ba, sai yake faɗin waɗanda suka cancanta su zamo alƙalai, sufofinsu. Sai ce alul qada'i adalun dakarun fatinun mujtahidun in wujida, wa illa fa amsal muqallidin. Yace a sharɗan wanda zai siffofin wanda suke ahlul qada suka cancanta su zamo alƙalai, sarƙayin hukunci tsakanin mutane, su bayanin hukuncin shari'a Allah kuma su zartar, su saurari masu rigima. To su ne wani sifan adalun, adalci shine farko. Wannan adalci ya ƙunshi abubuwa guda biyar ne. Shine na farko musulunci, na biyu balaga, na uku hankali, na huɗu yanci, ma'ana ya zama ɗa ba bawa ba, sannan na biyar rashin fasikanci, zama ba fasiki ba, fasikin gaɓai na bayyane. To wannan shine siffan alƙali na farko. Sannan ya zama zakarun, namiji. A musulunci, musamman fahimtar majoritin malaman musulunci, mace ba ta zama wa alƙaliya saboda tana da rauni a ɗabi'ar ta, ba a mata ɗabi'ar zama wa alƙali ba. Ko da ku a cikin mata 100 an samu ɗaya ta iya, shari'a ba ta auna abubuwa da wannan, saboda waɗansu suna ruɗuwa sai a ce to ga wata an samu guda ɗaya ta fi wani ma namijin i, amma dai bai ba a irin su ke sa ka samu a cikin 100 ɗaya ne. To ba ma'auni ba ne wannan. Kamar a ce a dunkule ne, a ɗabi'a namiji ya fi mace ƙarfi, amma aka ɗauki tafsil filla filla ɗaya sai ka samu wasu matan su fi waɗansu mazan ƙarfi. To ba wai ana nufin kowace idan an samu mace za ta iya ba shi kenan. Kamar kuma misali a ce namiji shine tsayayye, shine ya fi mace hankali, a jinsi ake nufi. Za ka yi samun wata matan guda ɗaya ta fi wani wasu mazajen. Kada wani ya kawo wacce ai ga wacce ta iya. Shi alƙalanci guri ne da suka ce yake cike da abubuwan ban haushi da ban dariya da rikici, wanda irin ɗabi'an halittar mace bai iya ɗaukansa. Za ta iya haɗuwa da abun ban haushi. Ita ɗabi'an mace idan ta ga abin da ya ɓata mata rai na haushi, to ta ɗan yi kuka ta zubi da hawaye, shine lafiyarta. In ba ta yi haka ba za ta iya cutuwa a lafiya ma. To kaga ai bai kamata a ce kuma alƙaliya ta fashe mutane da kuka a kotu ba, in kuma ta ƙi kuma ta cutu. Haka kuma idan mace ta ga abun ban sha'awa da burgewa, to kyau ta ɗan yi shewa ta ji daɗi. To sun ce rashin yin haka zai iya cutar da lafiyarta. Hikimomi dai na malamai. Ala kulli halin dai a majority malaman musulunci ba su halatta alƙalanci mace ba. Hanafiya ne kawai suke ganin mace za ta iya yin alƙalanci a kes ɗin da za ta iya ba da shaida. Duk kes ɗin da za a iya karɓar shaidar mace za ta iya yin alƙalanci. To Allah ya fahimtar da mu. Sannan faƙinun, Ya zamo mai kaifin hankali alƙalin, shine kaifin basira da kaifin hankali da hangen nesa. In ka so ka ƙara ka ce da natsuwa, duk kalmar na daga ciki. Ba a san alƙali ya zamo gafalalle sai masu shari'a gaban su yi wasa da hankalinsa. To ya zama mai kaifin basira da tunani, ya san abin da yake. In bai da irin wannan kaifin basira, yanzu sai ba mara gaskiya gaskiya, bai san ma ya haka ɗin ba. Mujtahidun in wujida, ya zama mujtahidi. To an ce sharɗin su ake cewa sharɗa na wajabci, dole kawai sai an samu alƙali na da su, in ba haka ba alƙalancin mutum bai yi ba. To ya zama kuma mujtahidi, ma'ana wanda ya tumbatsa a ilimi, wanda zai iya duk abin da zai iya faruwa sabon abu da zai iya taso masu ko ya zo, zai iya shiga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gano hukuncin da ya kamata abin ya ɗauka, halal ne ko haramu. Amma wannan shi in wujida sharɗi ne na wajabci, sharɗi ne, wajibi ne, amma ba sharɗi ba in an samu. Wa illa in ba a samu mujtahidi ba a garin da za a naɗa alƙali, kamar yadda muke a wannan zamani, fa amsal muqallidi, sai a samu wanda ke amsal, wanda ya fi dacewa a cikin muƙallidai, ma'ana masu bin mazhaban wani a'imma din, ya yi karatun fiƙihunsa da shari'ansa mai zurfi, yana da mazhabar da ya fahimta yana bi ya iyata. Ka misali mu a nan Najeriya, mazhaban Imam Malik ita ce mazhaban da ake aiki da ita alƙalanci. To ya san mazhaban, zai iya karanto maganganun malaman ya fahimta kuma ya zo ya hukunci. Wazida lil Imam al-a'zam qurashiyun. To kun ga wannan siffofin da aka faɗa su ne siffofin kuma shugaban ƙasa, ko ka ce shugaban ƙasa na shugaba na gabaki ɗaya, ko ka ce sarki, don da shugabanci al'umma gabaki ɗaya. Kamar dai a yaren zamani a ce shugaban ƙasa shine al-imam al-a'zam. To wannan siffofin duk sai ya cika su, amma an kuma ƙara masa ya zama qurashiyun, ba ƙureshi. To wannan sifa ne da ta wuto tarihin musulunci sosai. Wallahu alamu, wal Allah a wancan lokacin su ne majority kuma su ne ake ma biyayya. To shugabanci na san haka, a zaɓi wanda suke shi ne ake cewa majority, saboda su shi za a yi ma biyayya. Shugabanci biyayya ne, idan ka samu wanda mutane ba su masa biyayya ba, to sai ta kashe shugabannin ko kuma abubuwa duk su watse tarotse. To mutane suna gamsu a wancan lokacin a ce baƙureshi shine shugabansu. To wannan kuma babi ne na siyasa mai ɗan faɗi. Fa kama bi ƙauli muqallidihi, to shi alƙalin da ba mujtahidi ba sai ya riƙa hukunci da maganan muqallidinsa, ma'ana imamun mazhaban da yake kwaikwayawa. Wannan faza hukum a'ama wa abkamu asam wa wajaba azalu. To waɗannan ana zartar da hukuncin makaho ko abkan bebe ko asamu ko kurma. A farkon fara ba za a naɗa mutum kurma ba ko makaho ko wani makamancinsa wanda a abubuwan mukaman da suke ko su bukatan ji da gani ko da magana. To idan ya zama to al'alla kila alƙalin yana matsayin shi na alƙali sai ya samu larura ya makance ko ya zama abkam shine bebe ko a samu kurma. To in ya yi hukunci a wani halin za a zartar, amma wa waje ba a zalu, dole a cire shi, in sai a cire shi daga wannan matsayi. Wala zimal muta'ayyin aw li khaifa fitnatan in lam yatawalla aw diya al haqqi al qabul wa talab. To ya lizimci karɓa ko neman alƙalanci ko karɓan alƙalanci. Alƙabul a nan karɓa shine fa'ilin lazima. Karɓan alƙalanci wa talab ko nema ya zama lazimi lalle ga almuta'ayyin, ga wanda alƙalanci ya zama farda ainihin akan shi, ya ayyana a kansa. A garin ba wanda zai iya wannan harkar alƙalanci sai shi, shi ya karatu, shi ya ilimi, shi ne zai iya. To ya zama wajibi in an ba shi ya karɓa, shi ne kabul kenan, shi ke da kabul.
Au khaifa fitina, ko yana tsoron fitina, in bai karɓa ba za a fitine shi, gwamnatin za ta illanta shi, ko kuma zai samu kanshi cikin hali na ɗauri da makamantansa. To nan idan aka ba shi sai ya karɓa, tunda ba kowa ke iya jure kwaramniya ba da matsi. Akwai wasu abubuwa da yawa shugabanni sukan yi su saboda su haƙura su yi ko su karɓa ko su ki karɓa saboda tsoron fitina. Ya kamata 'yan ƙasar zama wayayi kuma irin waɗannan abubuwan a tunani. Ba kowane abu ne shugaba zai karɓa ko zai yadda ko zai shiga ko ya yi shi ne zaɓinsa ko sarrinsa. So da yawa tsoron wata fitina sai ya kawo da kai. To haka alƙalanci, idan mutum ya ga in bai karɓa ba zai shiga kan shi sai cikin fitina, sai ya karɓa. Kamar yadda aka ce Malam Suhunun, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Malikiya tun ƙarni na biyu shigowar ƙarni na uku, shi ne wanda ya fara tattara Mudawwana da ake cewa Mudawwana mazhaban Imamu na Malik. Aka ce za a ba shi alƙalanci, ya ce baya so. Sarkin garin ya ɗaure shi shekara guda yana ɗaure. Da ya ga zai galabai da ya ci wahala, sai ya karɓa ya yadda zai yi. Shi ne irin ra'ayin da kawai kun san an daɗe da wasu abubuwa ba, irin na 'yan mukarrabansu, 'yan ra'ayin magoya bayan su, 'yan ra'ayin rikau tun daga Andalus. Ya rubuto takarda ce shi wallahi ya tsammanin zai jure, sai dai su gan shi akan makara an ɗauko shi a mace da ya karɓi alƙalancin. Tun a wancan lokacin wai kamar shi ya ba da shi, ya ba kowa ke iya juran ɗauri ba. Idan haka abin da kuma mutum tsantsaninsa ne zai sai ya haƙuri ya abin da zai iya yi. Shi da illa mai tawalla, in bai karɓa ba, in bai karɓi shugabanci ba zai shiga fitina. Au diya alhaq, ko kuma ya ga in bai karɓi alƙalancin nan ba haƙoƙin mutane za su iya tozarta a gurin. To wannan sai ya ma nema, ko shugabancin ne sai ya nema alƙalanci. Ya ga ana zaluntar mutane da son zuciya, to sai ya nemi alƙalanci. Wa ujbira wa in bi darbin, to shi wanda ya ayyana masa dole shi zai alƙalanci ne, shi zai iya, to fa za a tilasta masa sai ya karɓa. Wa in bi darbin, ko da ku sai an dake shi, an da dake an su manyan bayan Allah da suka ki karɓan shugabancin alƙalanci, to da duka da barazana ɗauri duk sai ya masa. Wa illa in ko bata ayyana a kan shi ba, ko bai tsoron fitina, ko bai tsoron tozartan haƙƙin mutane, aka neme shi da shi, falahul harabu, ya samu ya gudu ya tsere ya ƙi karɓa. Wa in uyyina, ko da ku an ayyana shi zai iya guduwa. Duk da idan aka ayyana shi alƙalanci fardu kifaya ne, amma ya sha bamban da sauran fardu kifaya. Fardu kifaya shine farillar da in wani ya ɗauke ma wani waɗansu. To alƙalanci fardu kifaya ne, amma shi to fardu kifaya idan shugaba ya ayyana ka, to ya zama dole ka yi. Amma ba da alƙalanci, in ka samu kafa ka zuƙe sai ka gudu, in kuma ka nemi da Allah ya maka haƙuri, aka yi maka haƙuri, shi kenan. To shi alƙalanci da shi ne in ƙugi ne, ko da an ayyana shi, alƙali ya ce ya yi appointed ɗinsa ya zamo sarki, ka ya yi appointed ɗinsa ya zamo alƙali, kawai sai dai ya ga takarda, to zai iya neman a yafe masa ko ya rubuta bai karɓa ba ya gudu. To in ce babu laifi. Wa haruma li jahilin, haramun ne jahili ya karɓa alƙalanci ko ya nema, in an ba shi kada ya karɓa, in kan ma kuma ya nema. Wa ɗalibi duniya, da kuma mai neman duniya, shi so yake ya kuɗi, shi ma a dama da shi, to haramun ne ya je karɓa alƙalanci saboda zai riƙa karkatar da adalci don ya samu kuɗi. Wani diba liyushhira ilmahu, an so mutumin da yake da ilimi amma ba a san shi ba, a ɓoye yake, to an so ya nemi alƙalanci ko duk ya bayyana da iliminsa, masu fatawa su zo su nema, ya sanar da mutane. To babu laifi ma an so ya nema, wanda ya san ina da ilimi, mutane suna kuma su ilimin abubuwa amma sun ɓoye, to irin waɗannan an so su nemi wani abin da za a ga ilimin nasu, an su zo su amfani da su. To sai zai kawo ku siffofin da yake su ma ba wajibi ba ne A alƙalanci da shugabanci, amma ana son su, mustahabi ne. Sai ce kawara'in, kamar tsantseni. An so alƙali ya zama mai tsantseni wanda za a zaɓa, mai taka tsantsan, wanda zai kauce mu shi ba. Gani an so a ce mawadaci ne ba faƙiri ba, saboda galibi ana sa ran mutum yana da wadatarsa ya kawo da kai daga na mutane, amma mutum faƙiri ne sai ga ba wani nufin sai ci haram ba, amma talaucin sai buƙatar da shi ya taɓa kuɗin mutane ko yana karɓar na waɗansu. Wannan kuma haka take a aje. Halimun, in so samu ne na sa samu mutum halim, mai haƙuri, yana da kawaici na haƙuri saboda wautan mutane. Duk wanda aka ce shugaba ne sai an masa wauta, to ya zama yana da halim, ya zama wani gurin ma yaƙe zai koya dariya ya ƙyale mutum. Nazihin, ya zama to mutum ne nazih, mai kyakkyawan zuciya, ya zama shi ne nazih, ya zama irin yana da kyakkyawan zuciya, ba mai irin kaushin nan ba, yana da kyakkyawan da irin manufa ɗin, kyakkyawan zuciya. Sannan nasibun, in so samu ne mustahabi ne ya zama ɗan dangi, ma'ana sananne, wanda ba za a iya sukansa ba, cewa wani ɗan gidan suwa ne za a ba alƙalinci, ai kasan lalacewa ya lalacewa, ma'ana ba a son wanda zai yana da abun suka. Mustashirin, in so samu ne a zama mutum ne mai yawan karɓar shawara, mai neman shawara na malamai da sauransu. Za a ga alƙalin suka san abin da suke, waɗansu abubuwan suna neman shawarar malamai kafin su zartar. To wannan ba gazawa ba ne, kyautata ayyuka ne da cin nasara. To shi sa za ko shugabanni suna da yawan advisors masu ba da shawara. Bila dainin wa haddin, in so samu ne ba a san a ba alƙalin da yake ana bin shi bashi, mutumin da bashi ya hau shi a bashi alƙalanci, to sai ya zamanto ana biyawa ta wajen mai bin sa bashi yana ɗaga ƙafa, to sai a wadata alƙali. In ana bin sa bashi ana ɗaɗa shi alƙalanci, a yi masa abubuwan da za a zai je diya biya ba su suka ya wuce ƙasƙanci. Wa haddin, kuma ba da wanda aka taɓa masa haddi. In an taɓa mutum ukuba na haddi, na zina misali, ko na ƙazafi, yana saurayi an taɓa su bulala, ko kuma na ƙazafi haka, ko na shan giya, to ba za a ba shi alƙalanci ba. Duk da waɗansu na ganin za a iya ba shi alƙalanci in ya tuba, amma ba zai riƙa shari'a irin kes ɗin da aka yi masa hukunci ba. Wa za'idin fiddiha, ba a san kuma ya wuce iyaka wajen diha. Can ba an ce ya zama fatin ba, mai kaifin basira, to ba a san ya zama dahiya wanda ya wuce iyaka, irin mutane masu kaifin basira irin a cikin 1000 ake samun su. To ya zama to kaifin tunaninsa da basirarsa ya yi yawa, to ba sa haka, saboda kada ya zo riƙa dogara da irin wannan yana hukunci ya saki babukan da shari'a ta ajiye na shaida na shaidu. Domin wani ana tsaya gaban shi kafin a buɗe magana ma ya san wani bai da gaskiya, ko kuma yana buɗe baki ya magana ya san gaskiyarsa ne, haƙƙinsa ne. To idan yana da irin wannan abun da ya wuce iyaka, to zai zama to yana hukunci da firasarsa ko da irin iliminsa, saninsa da abin da ya fahimta na hankali da ra'ayinsa, sai ya bar babun shaida, babukan da shari'a ta sa. To ba a san ya zama to ya wuce irin waɗannan abubuwan, sai ya zama to tana kuma ya kuskure ai. Wa bidanat su'in, ba a san wanda ke da miyagun abokai yan fada. Wa man urrakibi na ma'ahu, an hana masu hawa tare da shi, ma'ana ce alƙali na da kuma kan kombo ake cewa na mabi, ana masa binsa, a ba sa alƙali ya zama haka. Wal musahibina lahu, ba san yana da yan fada da yawa masu yan rakiya, inda za shi ko zai zo kotu ko zai je gida ko wani abu, Mutane a ba a san haka. Wata khafiful awan, ana son kuma ya zamanto mataimakansa ba su da yawa, ba a san a cika, ana so a sauƙaƙa mataimaka saboda yakan janyo yawan alaƙa da masu shari'a da laƙana ma mutane waɗansu abubuwa da za su yi cuwa-cuwa na shiga da yawa in suka yawa. Sannan kuma wani lokaci a ja a kuɗin gwamnati ba buƙata. واتخاذ من يخبره بما يقال في سيرته وحكمه وشهوده وتأديب من أساء إليه إلا في مثل اتق الله في أمري. Haka nan an so alkali zai iya rikan wanda zai riƙa dan bashi labarin abin da ake faɗa a sirarsa, yadda yake gudanar da abubuwa da hukuncinsa da shaidunsa, ya ji ya ɗan riƙa jiyo masa ɗan waɗansu labari wanda za su yake da ɗan buƙata, da kuma ladabtar da duk wanda ya munana magana ga alkali na rashin kunya ko cin mutunci ko rashin ladabi, illa fi mithli ittaqillah fi amri, sai dai idan misali wanda alkali zai ma shari'a ya ce ma alkalin ran kai da ka ji tsoron Allah a cikin al'amari na, to wannan kan ba zai ce a ladabtar da shi ba. Wannan abu ne mai kyau, an ce ka ji tsoron Allah, ai in ka haka ka zamo in alkali ya ladabtar da mutum akan haka to ya saba ma shari'a shi ma. Faliyar fuq bihi, sai ya tausasa mashi. Walam yastakhlif illa li wus'i amalihi fi jihatin ba'udat min man alima ma mastakhlifa fihi. Alƙali ba zai sa wani wakili ba ya ce shi kuma ya riƙa zuwa yana wani alƙalanci a wani guri, sai dai idan li wus'i amalihi, sai dai inda aka bashi huruminsa da faɗin gaske, an bashi kamar local government guda shi kaɗai ne alƙali kuma tana da faɗi. Fi jihatin ba'udat, a jihar da gurin da yake da nisa, akwai kuma guraren suna buƙatar a ce akwai alƙali gurin, to nan ya halasta sai ya sa man alima masu fi, sai ya sa wanda ya san alƙalanci zai iya ɗan wakilta wani a waɗansu gurare wanda ya san abin da za a khalifantar da shi. Wani azala bi moti, in kuma wani alƙalin da ya sa shi wakilci ya mutu, to shi kuma ya ciru tunda wakilin wannan alƙalin ne. La huwa bi motul amir wala khalifa, a bar da shi alƙalin da yake da ɗaɗɗan alƙali din gwamna shine amir a wancan lokacin, ya mutu shi bai ciru ba, yana nan alƙalinsa. Walau al-khalifa, kai ko da khalifa ne, sarkin shugaban ƙasa ga baki ɗaya ya rasu shi bai ciru ba. To Allah ka amfani da mu a haƙuri gurin tsayawa ne sai a tashi wala tuqbal shahadatuhu ba'da. In akwai tambaya sai a ɗanyi.